بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين. Masu kallonmu masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sake sada mu da ku a wannan lokaci a cikin wannan shiri Hanya Madaidaiciya, shiri wanda yake zo muku kai tsaye daga wannan tasha taku mai albarka, Alwilaya TV Hausa, inda muke kasancewa tare da Sheikh Muhammad Ali, wanda shine malamin da yake mana bahasi a cikin shiri din a ƙarƙashin wannan maudu'i wanda kusan yau ne zama na biyu a cikinsa, wato zagi a mahangar musulunci. Akramakallah, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To da fatan malam ya iso lafiya.
Alhamdulillah, malam.
To madalla, to masha Allah.
Alhamdulillah.
To masu kallon masu girma, za ku ɗan dakace mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To alhamdulillah, masu kallon mu masu girma, da fatan dai dukkan ku kuna cikin ƙoshin lafiya. To kamar yadda ainihin masu kallon namu masu girma idan dai suna bibiye da mu a cikin wannan shiri din, ainihin yau zama na biyu ne a cikin wannan sabon maudu'i mai magana akan zagi a mahangar musulunci, wanda zaman da ya gabata ya zama malam ya yi mana abin da ya shafi shimfiɗa da bayani na ma'anar zagi kamar yadda malam ya saba a cikin wannan shiri. Bisa al'ada ta shi wannan shiri din, malam yakan bijiro da ainihin bahasi ta ɓangaren sunna da kuma shi'a, zai nuna littattafai na sunna da abin da malamai suka faɗa ko ruwayoyi suka kawo da sauransu. Sannan kuma zai nuna mana littattafai na wato shi'a, shi ma abin da suka zo a ruwayoyi da kuma abin da suka zo daga zantukan malamai, ta yadda sai a tantance a Barau mai kallo shi kuma sai ya hukunci a ƙarshen kansa dangane da idan an yi daidaito ne kowanne ɓangare an tafi akan abu guda, to alhamdulillah. In kuma an samu saɓani, to sai mai kallo, masu kallon masu girma sai su yi wato alƙalanci akai ba tare da malam ya ce ga abin da yake shine daidai ba. To alhamdulillah, a yau ma in Allah su yarda ainihin shirin za a ɗora mana ne akan abin da ya shafi shi wannan maudu'i din namu da yake magana akan wato zagi a mahangar musulunci. Akramakallah, a yau za mu so ya zama na kun yi mana wato bahasi ko kuma bayani akan ko akwai bambanci tsakanin abin da ya shafi zagi da kuma la'ana.
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على السيد الأكبر والقمر الأنور شفيع المذنبين يوم الفزع الأكبر وملاذ الخائفين في المحشر صاحب الحوض والمنبر رسول رب العالمين الموصي أمته باتباع الثقلين النبي العربي المؤيد والرسول الهاشمي المسدد أبي القاسم مصطفى محمد.
اللهم صل على
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.
فرجهم.
‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuh.
So kamar mun yadda muka saba a kowane zama, mukan yi wa shi Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya sake dawo da mu a wannan wuri, a wannan muhalli da muka saba tunasar da kawukanmu ko kuma wato karantar da kawukanmu game da abin da ya shafi shi wannan shiri mai suna a Hanya Madaidaiciya. Sannan kuma muna nan a cikin shi wannan maudu'u, sabon maudu'u wanda ya shafi wato a zagi a mahanga ta musulunci kamar yadda kuka gabatar a cikin shimfiɗar ku.
Na'am.
Babu ko shakka wannan maudu'u mun riga mun yi muƙaddima kamar yadda kuka faɗa, mun yi shimfiɗa. Mahimmancin da ya sa muka wato yi tarhinsa cewa za mu yi ishara a kansa, kuma mun yi magana akan cewa a biyo mu a hankula, ba ma son wato abin da ya shafi kamar wato sauri, a biyo mu wato mahala mahala har muka inda muke so mu kai a matsayin wato shi bahasi ɗin don ya ba mu wato natija mai kyau.
A zama da ya gabata mun yi ishara kan me ake nufi awwalan ma wa bizat da shi wato asabbu, a abin da ya shafi harshen wato Larabci ko kuma in ce harshen Larabawa. Sannan kuma muka zo muka yi wato ta'arifinsa da ma'anan wato mahanga ta ilimi, me ake nufi da asab wato a istilahi kenan. Anan ma muka yi ishara, kuma alhamdulillah mun yi amfani da wato littattafai ne na harshen shi Larabci da na 'yan uwan mu Ahlus sunna waɗanda suke wato ga irin ma'anan da suka kawo mana akan abin da ake nufi da shi ainihin wato asabbu ko kuma shi wato kalma ta zagi.
Mm.
To akwai abin da wal Allah yake da muhimmanci kamar yadda kuka ishara shine a Bahaushe in an ce zagi yawanci bai cika wato tantancewa ba ko ya bambance me ake nufi da zagi, me bambancin zagi da kuma wato la'ana, ko kuma me bambanci tsakanin wato zagi da kuma wato shammata kamar yadda muka yi ishara a zaman da ya gabata. Wannan kuma za mu iya cewa ko dai ya zamana su waɗanda suke wato cakuɗa al'amarin, ko ya zamana wato sun yi da gangan ne an lura, ko kuma ya zamana a'a sukan cakuɗa wato dukkan su mafahim ɗin ne a matsayin ma'ana ɗaya da jahilci.
Mm.
Idan da jahilci ne wannan wani abu ne wanda yake cewa an san cewa wato rashin sani ne. Amma inda gangan ne don su wawaitar da misali tunanin al'umma akan cewa misali kamar yadda suke ta ƙoƙarin shafa mana kashin kaji cewa 'yan Shi'a suna zagin sahabbai, sai suka dunkule sai suka kasa bambance menene shi zagi da la'ana. La'ana da Hausa in muna so muna iya cewa wato kamar tsinuwa.
Mm.
An lura ko?
Haka ne. Mm.
Tsinuwa ita ce la'ana. Kaga ma ko a Hausa ɗin ma mafahim ɗin sun sha bambam.
Sosan gaske.
Tsinuwa ba a ce mata zagi, sai a ce wane ya zagi wane, amma tsinuwa kamar tafi muni sosai ma ko a Hausa ne.
Mm.
Aka ce misali wane misali ne malaminsa ya tsine masa, ko kuma wal iyaz billah Allah shi kiyaye a ce mahaifiyansa ko mahaifinsa ya tsine masa. To kaga wannan wani abu ne wanda yake an ce misali mahaifinsa ko malaminsa ya zage sa, ba mai jin wani abu.
Wal'iyazu billah.
Kowa zai ji cewa wannan ai wala Allah ko min babin tarbiyya ne, ko kuma yana so ya mishi wani ta'adibi ko abin da ya kama da wannan. Amma tsinuwa
Ko wani lokaci ma ƙila sai abin aibin abin ya koma ga shi wanda ya zagin, ko da malamin ne aka ce malam ya zagi almajirinsa, sai a ga a to ya za a yi ko malami ya zagi, amma aka ce ya tsine wa almajirin, sai a ce to almajirin da yadda aka yi lalatacce ne.
ya auku shine wanda ya abin ka gani, ka gani alhali ba a ahsantum. Saboda shi zagin nan da aka ce malami misali ya zagi almajin, sai aka ce kenan ba tarbiyya kenan.
Mm. Mm.
Saboda ai min babin tarbiyya babu zagi a cikin tarbiyya. In kana so ka tarbiyyantar da mutum ba za ka yi amfani da wato kalma abin da ya shafi zagi ba. Amma tsinuwa kamar yadda kuka faɗa haka ne. Zai iya a ce wato shi wannan ɗalibi ɗin babu ko shakka akwai wato wani laifin da ya yi wa shi a malamin nasa. To akwai bambanci Malam Jamilu, kun bambancin nan ba mu kaɗai ba ne muka bambanta.
Mm.
Malamai na harshen lugan Larabci su ma sun bambanta. Sun ce zagi mafhuminsa ba shi ba ne mafhumi na abin da ya shafi wato alla'an ko kuma tsinuwa. Sun bambamta.
Na'am.
Sannan kuma kamar yadda muka faɗa cewa waɗanda suke ta ƙoƙarin wawaitar da hankulan al'umma sukan so su wato su ce a matsayin wato abu ɗaya ne, to sun yi ne a matsayin wato da gangan don su kautar da ko kuma su hana wato a tsine wa waɗansu mutane da suke misali laifi. To wannan tassa sai suke ta ƙoƙarin ganin cewa ai da zagi da la'ana duka abu ɗaya ne.
Mhm.
Alhali muna so mu bambanta, kuma hatta su al'umma wato su fahimci cewa lalle akwai bambancin. Kuma bambancin ma inda muka ma Allah ta'ala godiya ba mu ba ne muka fara bambantawa. Sai ya zamanto alqur'ani bi azamatihi, alqur'anu alkarim shi ya fara wato bambantawa.
Mm.
Idan har ya zamana muka ce misali da zagi da tsinuwa abu ɗaya ne, zai zama kenan wal iyazu billah kamar shi kan karan kankin kansa alqur'ani kamar yayi tanakudi a cikin zancensa. Saboda akwai
Wato an samu karo kenan, kamar ya an samu karo a Ƙur'ani idan ya zama an ce da zagi da tsinuwa duk abu guda ne.
kamar ahsantum da me ake cewa da la'ana, ka gani zai zo an samu karo ne.
Mm.
Saboda a lokaci guda ya ba da umarni, a lokaci guda kuma ya yi hani shi alqur'ani din.
Mm.
A lokaci guda shi ma ne yayi wato mi yayi tsinuwa din. Amma kuma a wani wurin sai ya zo ya ce kuma na hane ku da shi abin da shafi kan abin da shafi wato ma'anan zagi.
Zagi.
So kaga inda a ce zagi da tsinuwa abu ɗaya ne, bai yiwu a ce alkur'ani wanda yake wato littafi kammalalle babu littafi wanda yake sama da shi a kamala a ce ya zo da tanakudi. Mutum Hakim wanda yake wato mai tunani mai hangen nesa bayyin tanakudi a cikin zantutukansa, balantana kuma wanda yake sayyidul uqala shine Allah subhanahu wataala.
Mm.
Haka yake.
Ba zai bai a ce ya umarci mutane ku yi kaza kuma ya ce a kada ku yi. An lura ko? Wannan ya nuna mana cewa kenan
Ko ya ce ku bar kaza kuma shi ya aikata.
shi kuma ya aikata. Wannan ya nuna mana cewa kenan akwai bambanci tsakanin wato zagi da kuma abin da ya shafi a la'ana ko kuma tsinuwa.
La'ana.
Zagi kam alhamdulillah mun riga mun yi bayani a zaman da ya gabata, ba buƙatar yanzu kuma sai mun zo wato mun ƙara wato mai ake cewa bayani akan duk abin da muka yi bayani a zaman da ya gabata, saboda ya wadatar. Amma a wannan karo din muna so ya zamana wato mun yi bayani akan abin da ya shafi meye ma ma'anan shi al-la'an din, meye ma'anansa, suwa suka arrafa shi, ya suka arrafa sa. Sai muka cewa to yayi daidai abin da muka yi ta'arifi na asab ko bai daidai ba. Idan bai yi daidai ba, ya nuna cewa kenan akwai bambanci. Allura ko? Wannan yana da muhimmanci. Kuma wal Allah na yi ishara a zaman da ya gabata, me yasa nake ta kawo waɗannan bambance-bambance ɗin? Na faɗi ilal a zaman da ya gabata cewa a nan gaba ne muke so mu tabbatar wa da duniya ta ilimi, ba duniya ta hayaniya ba ko ba duniya ta tuhuma ba. Mu tabbatar wa da duniya ta ilimi, wato duniyar malamai da duniyar wato ɗalibai da duniyar masu hankali masu tunani, jazakum da hankali, cewa ainihin wato zagi da ake cewa 'yan shi'a su suna zagin sahabbai, to fa ba 'yan shi'a suke zagin sahabbai ba.
Duniyar karatu da bahasi.
Waɗannan masu shafa wa 'yan shi'a ɗin kashin kaji su ne ma suka fara zagi amma cikin musulunci ɗin. To wannan shimfiɗan duk muna ƙoƙarin mu zo da wannan shimfiɗan ta shimfiɗu da kyau, ta yanda in muka samu kawo wato wani abu mu ɗora akan shimfiɗa ya zamanto ya zauna da kyau,
Su kuma ma'abota hankali za su gani su adalci.
sai su yi hukunci. Ahsantum Malam Jamilu, sai su yi hukunci, saboda mu yawanci ba mu cika yin hukunci ba, saboda wani zai iya cewa wato kan mun kawo san rai ne, wal iyaz billah, tunda mu muke yin hukunci din. Amma su masu kallon mu sai su yi makan su me ake cewa hukunci akan cewa to abin da muka faɗa daidai ne ko ba daidai ba ne ba. Kamar kullum kafin na fara ba su nakan ce a biyo mu sau da gora duk inda aga abin da wato za mu karanta ko muka faɗa, in an ga akwai kuskure ko kusakurai, so muna buƙatan waɗanda suke a matsayinsu na malamai da kuma waɗanda suke a matsayinsu na ɗalibai, abokanmu kenan, 'yan uwanmu, da su rubuto mana gyara. Shirye muke da mu ɗauki shi wannan gyara ɗin mu gyara don ya zama wato bahasin mu ya tafi akan abin da ya kamata akai. Wannan shine abin da muke ta magana akai. A zan fara da wato littafi na Mu'jamu Maqayis Lugha, zan fara da shi. Ana iya haska mana shi wannan littafi ɗin. Yana cewa alkitabu Mu'jamu Maqayis Lugha, al-mu'allif Ahmad ibn Faris ibn Zakariya al-Kazwini Ar-Razi Abul Hussein, yayi wafati ne a shekara ta 395 Hijriya. Al-muhaqqiq wanda ya tahqiqe shi ainihin wannan littafi din wato na Mu'jamu Maqayis Lugha shine Abdulsalam Muhammad Harun. Annashiru Darul Fikri, amun nashri shekara ta 1399 na hijira, wanda ya daidai da wato shekara ta dubu ɗaya da casa'in da a dubu ɗaya da ɗari da me ake cewa da ɗari tara da saba'in da tara.
Da ɗari tara da saba'in da tara.
A cikin juz'i na biyar, ahsantu miladiya, juz'i na biyar shafi na 252 zuwa shafi na 253.
Miladiya kenan.
A cikin shi wannan juz'i na biyar zai kawo mana wato ishara game da abin da ya shafi me ake nufi da wato kalma ta alla'an. Ya ma fara yi mana da wato abin da ya shafi wato bayani kan abin da kan mada din, kan harfan shi ainihin kalma ɗin ta alla'an ɗin.
Akramakallah, juz'i na biyar ne, ni na kamar ido na ya gani juz'i na shida.
Na'am, da yake babu laifi muna iya sake nunawa. Na biyar ne, wato adadul ajza na shida ne.
Adadin ajza ne na shida. Aha, to rubutun ne bai fito fili ba kenan ina ga.
Eh, ana iya haskawa sai mu gani. Eh, na'am, kamar juz'i na biyar ne gashi.
To wannan adadin ajza ne aka sa shida.
Juz'i na biyar. Eh, na'am, juz'i na biyar shafi na 252 zuwa shafi na 253.
Aha, juz'i na biyar. Aha. Alhamdulillah, na'am.
Ahsantum. So a nan ne muke so muga cewa me ya kawo mana ma'anan kalma ta wato la'ana da ya fara ita. Misali, ana iya haska mana ga abin da yake cewa. Ya ce allam, kalman cewa ya la'ana, cewa ya allamu wal ainu wan nun aslun sahihun yadullu ala ibadin wa tardin, wa la'ana Allahu shaitana ab'adahu an alkhair wal janna, yuqalu lidhi'bi la'inun warrajulu madha taridun. Ma'anan shi madha la'inun wa rajulun la'a, shuf, la'a bisukun, la'anatun. A cikin wani maƙayis ɗin cewa me lu'unatun.
Shuf, war rajulu lu'natun bisukun, ma'anan shi maza yal'anuhu nas. Wa lu'anatan, shuf, wa lu'anatun in mun so makaranta shi, wa lu'anatun, a can mun ce mi lu'u, amma nan kuma muka ce mi lu'a. Allura ko? Wa lu'anatun ya ce mi kasirul la'an. Wal li'anu ma'anan shine al mula'ana.
Na'am.
Yace da alif, allam afwan, wal ain wan nun, waɗannan harfa wanda ake ce musu wato madda, harfan nan guda uku wanda ainihin su ne wato ake cewa madda ɗin shi ainihin kalma ta la'an ɗin. Yace su ne asalin abin da ya shafi wato kalman ta wato al-la'an, aslun ne kuma sahihun ne. Mamanan sahihun wato wanda yake kamar yadda muka bayani a wancan zaman, wato ba mi ba ne, babu harfi illa a cikinsa. La a na.
Waɗannan su ne haruffan da suka kawwana kalma ɗin kuma na asali na tushe, babu ƙari a ciki wanda ya zo daga waje.
Ahsantum, na asali na tushe, babu ƙari, babu kuma tad'if. Asalin wannan kalmar ta allamu wal ainu wan nun, to asalin kalman kenan, kuma gairu mazida ce, kuma gairu mahmuza ce, wato salim ne gairu mahmuza, sahih ne kuma babu harfi illa a ciki. Sai ce to waɗannan harfan guda uku ya dullu ala ibad, abin da ma'ana take ba da yana nuna akan cewa me, akan wato nesantar da abu, wattard da koran wannan abin. Wa la'ana Allahu shaitana, Allah ya la'anci shaiɗan. Ma'anansa menene? Ab'adahu madha an alkhair, Allah ta'ala ya nisantar da shi daga alkhairi, ahsantum, wal janna, kuma ya nisantar da shi daga aljanna.
Alheri. Aljanna.
Ma'anansa shine mi? Ya kore sa daga alkhairi, ya kore sa daga aljanna. Wa yuqalu lidhib,
Wato shine mukan yawaita cewa an kore shi daga rahama Allah.
jazakumullahu khairan. Wannan a'udhu billahi minash shaitan nan ar-rajim, ma'anan rajim yani mal'un, jefaffe, korarre. Halura ko? Wannan shine ahsantum. Sai ce wa yuqalu lidhib, akan ce da wato misali kura la'inun, akan kira ta da cewa la'inun ce.
To.
Warrajulu madha at-tarid la'inun, mutumin da yake an kore sa shi ma akan kira shi da mi la'in. Misali kamar mutum ya zo a gari a ki karɓansa a wannan gari ɗin ko a wannan alƙarya ɗin,
Ko amma ba shi masauki kuma ya zo ya wata ɓarna.
sai a kore sa, to ya zama to mi la'inun ne a harshen Larabawa. Ma ma'anar la'inun wanda aka nesantar da shi, korarre.
Korarre.
Ka gani ko? Daga nan sai ke cewa wa rajulun madha lu'natun, in an ce wato mutum wanda ke lu'natun, sai ke cewa wanda yake shi yal'anuhun nas, wato mutane suke zagin sa, ce fulanun lu'natun, wato wanda mutane suke zagi, suke afwan la'ana.
Suke la'ana.
Ahsantum.
Wato wannan tsinanne ne.
Wannan tsinanne ne wanda mutane suke wa tsinewa.
Wal iyazu billah.
Sai ke cewa wa lu'anatun, ma'ana kuma wanda yake mai kasirin la'an. Kaga harshen Larabci ko? Kawai sukuni ya canza ma'ana. Can lu'unatun sai ya zamanto mi mutane suke zagin sa, suke jazakumullahu khairan mal jamil, iltifati mai kyau, ahsantum kasiran, muna godiya, ahsantum, suke tsine masa, mutane suke mi tsine masa, ahsantum kasiran.
Suke tsine masa. Tsine ma.
Amma na sai zamanto mi lu'anatun, sai zamanto mi shi mai yawan ma zagi ne, shi ne mai yawan zagi, wato mutum mai yawan zagi, mai yawan tsinuwa.
Shi ne mai yawan tsinuwa.
Kalmar zagin ta riga ta zauna mu a cikin me ake cewa ƙwaƙwalwa, ita ce muke tafiya akai, shine mawdu'in mu.
Kalmar tana saboda ai ita ce kalmar, ita ce maudu'in namu.
Ahsantum. Allah ko sai yake cewa mi wa lu'anatum, ma'ana mutum wanda yake mai yawan tsinuwa, da an yi abu sai ce Allah tsine, Allah tsine, Allah tsine. Har ma muna da wani mutum ba na manta a wani yanki ne ana ce mishi wani Allah tsine, saboda an dan mai abu kaɗan sai ce kawai Allah tsine.
Ga kuma mai ta tsina ma
Ga ma mai ta tsine, ahsantum, wanda ya gabata misali a tarihi ya zo ya gabatar da shi.
wanda tarihi ya sajjala shi.
Sai yake cewa wal li'anu, in an ce li'anu ma'anan shine menene? Al mula'ana. Mula'ana shine maza min babin mufa'ala ne, wato wane ya tsine ma wane, wane shi ma ya tsine ma wane, kan mutum biyu ko sama da haka su dinga tsine wato junansu. Mai ake cewa wane ce ai kai ma Allah ya tsine maka, kai ma ce wane kai ma Allah ya tsine maka. To wannan mula'ana ɗin nan tana iya ba da ma'ana a can cikin wani bahasi din misali, ko a cikin wasu kutub na lugha, ma'anan shi shine menene? Al-mubahala. Akan wannan wazanin ne al-mula'anatu, ma'anan shine menene? Al-mubahalatu. Allura ko? So wannan yana da muhimmanci Saboda abin da bisa muka faɗa a wato zaman da ya gabata cewa mai shimfiɗa ce muke dan ya zamana a nan gaba duk bahasin da za mu ɗora, to wannan shi dai ne tushe, wannan shi ne asali, Wannan ne tubali, Malam Jamilu.
Wannan ne tubali. Da haka akan ginin tubalin za a yi ta ɗora, ko in ce akan tubalin za a yi ta ɗora gini ɗin.
Ahsantum. Eh, saboda tubalin ya zamanto foundation, ya zamanto mai kyau, ya zamanto mai kwari sosai, shi sa in an ɗora wato benaye ba za su zamanto su mai kyau ba.
Ba za su rushe ba.
Ahsantum. Ana iya haska mana shi wannan littafin shi ma wanda yake ma'arufi ne na harshen wato Larabci mai suna Lisanul Arabi. Al-mu'allif Muhammadu, wanda aka fi sani da wato Ibn Manzur, ma'arufi ne, al-Ansari. Allura ko Laraba ma sukan ce mishi wato al-Ifriqi.
Al-Ifriqi.
Ahsantum. To a cikin littafin shi inda aka yada shi littafi din Darus Sadir ne Beirut, at-taba'atu ath-thalitha, wanda aka buga a shekara ta 1414 na hijiran manzo, a cikin juz'i na 13 shafi na 387 zuwa shafi na 388, shi ma ya kawo wato bahasi mai kama da abin da muka ishara a cikin littafi na Mu'jamu Maqayisul Lugha. Shi ma zai mana ishara kan cewa me ake nufi da Allah'an, me kalman take nufi, allura ko ma'ana me ake nufi da kalma ta tsinuwa. Ga abin da yake cewa shi ma alla'anu, yana cewa al'ibadu wa tardu min alkhairi, wa qila at-tardu wal ibadu min Allah wa min al-khalqi as-sabbu wad-du'a'u wal la'natu al-ism wal jam'u li'anun wa la'anatun wal la'inu al-matrud والرجل لعين لا يزال منتبذا عن الناس شبه ماذا الذئب به واللعين الشيطان صفة غالبة لأنه طرد من السماء والملاعنة معناه شنو؟ معناه المباهلة. Yace alla'anu, in ji Ibn Manzo yake cewa me alla'anu shine me tsinuwa. Abin da ake nufi da tsinuwa shine al'ibadu, nisantarwa, wa tardu da kora, min alkhairi daga alkhairi. Wa qila, ya ce a wani kaulin shine menene at-tardu shine wato kora, wal ibad ɗin nan min Allah. In an ce wato kora da kuma wato nisantarwa to min Allah ne. In an ce wane misali la'anahullah, ma'anan shine wato Allah ta'ala ya kore sa daga rahamansa, ya nisantar da shi daga rahamansa. Sai in an ce Allah'an ma'anan shi shine menene? Wato Allah ya nisantar da mutum, Allah ya yi ya kori mutum daga rahamansa. Wannan ma'anansa kenan in an ce Alla'inu misali. Amma me a ma'anansa a matsayin wato idan mutane suka ce wani misali la'ananne ne, sai ce wa min al-khalqi ma'anansa shine mi as-sabbu wa du'a. Mutane sun ce wani alla'in ne suna nufin mi wato as-sabbu ne, kaman zagi ne aka yi masa. Wa du'a su mutane kuma suna mi addu'a ne akan cewa Allah ya nisantar da wane daga rahaman Ubangiji. Ma'anan kalma ta Allah ne kenan abin take bada ma'ana akai. Idan mutane suka ce wani Allah ya tsine masa, ma'anansa shine menene? Suna addu'a. Ga wa suke addu'a? Ga shi Allah subhanahu wataala da nesantar da wani ɗin nan daga rahaman shi Ubangiji din misali. Sai ce walla'anu, ay walla'anatu, kalma ta alla'anatu ya ce suna ne, al'ismun ne, jami'in sa shine menene? Li'anun ne. Allah ko kuma ka ce mi la'anatun. Sai ce walla'inu, in an ce wani la'inu me ake nufi? Ma'anansa shine mi al-matrud, korarre. Har ma muna da wani ƙari na Alƙur'ani ko Abdullahi Matrud, ban sani ba na ta'un ne ko ban sani ba. Abdullahi Matrud yana da kira'a mai kyau sosai.
Haka.
Yace al-matrud ma'anan shine menene? Na'am, shi ma na ga haka ne, al-matrud shi ma korarre ne, saboda na taɓa jin wata kissa cewa sun ƙi karɓo shi, suka kasantar shi ɗan Batijani ne, ina gaije Saudiya suka ƙi karɓansa sai suka samu shi wannan suna. Na taɓa jin wani ya bani wannan kissa ɗin, amma ban da yaƙini akan cewa haka ne.
Haka. Sai sunan ya bi shi.
Sai sunan ya bi shi, Abdullahi Matrud. Al-matrud ma'ana wanda yake korarre. War rajulu madha al-la'inu, mutum wanda yake mai ake ce mishi korarre. Sai ce wannan korarre ɗin la yazalu muntabizan anin nas, bai gushe ba wato mutane suna kyamansa. An lura ko? Mutane suna mi kyamansa, wato ba su karɓe shi ba. Shi ake kira da mi da wato alla'in.
Shabbaha dhi'ba, an wato shabbaha, an kamanta kura bihi da wannan wanda ake ce shi wato shi alla'in din. Me yasa aka kamanta kura? Saboda ai kura in mutane sun ga ta me suke yi? Sukan yi ƙoƙarin ko dai su gudu ne ko kuma su nisantar ta daga mutane.
Haka yake.
To sai aka yi aka shabbaha, aka kamanta wanda yake korarre da cewa mi kamar wato kura ne, wato abin kyama wanda ba a son sa a cikin mutane. Walla'inu sai yake cewa shine an ce la'inu ma'anan shine mi ash-shaytan kenan. Yake cewa wannan sifa ce ta mi ta ghaliba, li'annahu madha turida min as-sama, saboda shi shaydan already an riga an kore shi daga mi Ahsantum.
Daga sama.
Wannan yana tabbatar mana akan cewa wato babu shaydanu a ina?
Babu su a sama.
Jazakumullahu khaira. Wal
Suna nan da gidan duniya suna ta mana barna.
Ahsantum. Wal mula'ana.
Sun hana mu zaman lafiya a kan makalla.
To wannan kuma Malam Jamilu ai Shine ahsantum, ahsantum.
Da su da shaidanun mutane.
Wal mula'anatu yake cewa abin da ake da kaifa aqulu yani mula'ana shine mi al mubahala, wato tsinuwa. Wannan yana nuna cewa kenan waccan aya da muke ta cikin Alqur'ani ta wato ayatul mubahala, kaga yana cewa menene aya ce wacce Allah ta'ala ya saukar sukutum a lokacin manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yayi mula'ana ko kuma yayi mubahala tsakanin shi da wato nasara na wato annajran.
Aka umarce shi dai yayi kenan tunda sun tsorata sun kasa yi.
Huwa na'am, na'am, Ahsantum. Lalle kan ba ta yi ba sosai. Yana na arwaya cewa da sun kuskura sun yi wannan mula'ana din, to da har yanzu babu nasara a doron duniya. Ka gani ko? To wannan a taƙaice kenan. Sau kenan yanzu masu kallon mu za su iya fahimtar cewa ma'ana ta alla'an akwai bambanci tsakaninta da mi da abin da ya shafi asabbu. Tsinuwa ta sha bambam da abin da ake nufi da mi da asabbu, da zagi.
Sai dai kamar shi Ibn Manzur kamar ya dan so a cikin jawabin shi yayi magana.
Ya ce idan mutane suka ce wato idan mutane suka ce wato Allah ya tsine mawa ne, ma'ana biyu yake ɗauka.
Alla'an yani asabbu.
Ma'ana na farko shine su mutane suna nufin menene? Wato zagi ne ga shi wannan mutumin. Ma'ana ta biyu kuma yana nufin cewa mi? Yana nufin a'a, addu'a ce su mutane suke yi da cewa Allah ta'ala ya mi, suna roƙon Allah ta'ala ya mi ya nisantar da wannan bawa Daga rahama.
Suna roƙon ya nisanta shi daga rahama.
Kuma wannan ma'ana ta biyu din kusan duk ita ce masu wato abin da ya shafi harshen Larabawa suka tafi akai. Wannan ban san dalilin da tassa ya kawo isharan ba.
Yayi wannan ishara ba, ta yi inda
Tana iya yiwuwa.
Ta yi 'yan uwansa malaman luga za su iya masa iskali.
Na'am. Akwai ma iskalan, akwai ma iskalan. Jazakumullahu khairan. Akwai iskali da makaranta can cikin wani littafi, wala Allah in lokaci ya ba mu dama za mu yi ishara akan shi wannan iskali din. Saboda wani ya ce ma'anan alla'anu ma'anansa shine asabbu, to sai wani ya kawo mishi iskali kuma wanda yake waje, ma'ana warid iskali challenging wanda yake karɓaɓɓe.
Karɓaɓɓe. Karɓaɓɓe.
An lura ko? Kuma sai zaman to babu dalili akai. So ma'anan yanzu a dunkule mun ga cewa dai alal akalli abin da ake nufi da wato alla'anatu shine ma'anan menene? At-tardu wa madha wal ibad.
Wal ibad.
Ahsantum. Wato me ake cewa nisantar da mutum da kuma me ake cewa kora.
Kora.
Shi ake nufi da me ake cewa da tsinuwa.
Na'am, to insha Allah muna godiya sosai akan maka labarin mu dan baku dama ku huta.
To la ba su insha Allah.
Eh, insha Allah. Masu kallon mu masu girma, za ku dan dakace mu kasantuwar hutu da za mu je na takaitaccen lokaci. To alhamdulillah, masu kallon mu masu girma, mu ne muku maraba, kuna dai tare da mu a cikin wannan shiri Hanya Madaidaiciya, kuma za mu koma ga malam dangane da waɗannan bayanai da yake mana na bambancin da ke akwai tsakanin zagi da kuma tsinuwa ko zagi da la'ana. Da haka da fatan masu kallon namu masu girma suna bibiyar mu har zuwa wato za su ci gaba kuma kasancewa tare da mu har zuwa ƙarshen zama ɗin. Kan makalla, na dawo gare ku.
To masha Allah, muna godiya sosai Malam Jamilu. Abin da muke da buƙata yanzu mu tafi a kansa shine cewa wala alan dan ƙarin ishara kafin in shiga cikin shi ainihin matlab ɗin gaba, cewa misali akwai bambanci tsakanin ashatmu da kuma abin da ya shafi asabbu ko ba bambanci. A zaman da ya gabata mun karantar da wato kawukanmu kuma mun nuna ma duniya waɗannan littattafai ɗin guda biyu ko zuwa ma guda uku idan ban manta ba, biyu haka na harshen Larabci, suka nuna cewa wato babu bambanci tsakanin asabbu da kuma ashatmu.
Ashatmu.
Sun ce abu ɗaya ne, kuma ma'anan ashatmu shine muka ce suka ce me shine wato al'ihanatu, an lura ko kuma abin da ake cewa at-ta'yir ko kuma at-tanqis, wato ha'inta, me ake cewa ka wulaƙanta mutum.
Ko ka ha'ince shi.
Ko ka me ake cewa ha'inci zai shiga cikin khiyana. Ka wulaƙanta mutum, ka wato abin da ake ce mishi wato tankisinsa, kana so ka sauke kimansa da abin da ya shafi mai ake cewa da abin da ya kama da wannan.
Ka sauke ƙimarsa da darajarsa.
Mun yi bayani a zaman da ya gabata. So amma muna so muga cewa to shin akwai waɗansu malaman da suka yi ishara akan cewa akwai bambanci ko ba bambanci? To sai muka samu kuma masu irin kawo bayani kan abin da ya shafi wato alfaruq ɗin al-lughawiyya, sun ce akwai bambanci. Bari in kawo muku wato wannan littafi wanda yake shi ma sananne akan abin da ya shafi wato bambanta abubuwa na abin da ya shafi wato lugan larabci da suka yi kama da juna, misali kaman bambanci tsakanin al-yasir da al-qalil misali. Kaga sun yi kusan yin kama da juna.
Suna kamanceceniya da juna sosai.
Ahsantum, to shi yakan bambanta irin da abu ɗaya ne, shine kaɗan kawai kaɗan.
Ƙila Bahaushe duka zai ce kaɗan.
Amma shi ya bambanta tsakanin mai al-yasir da kuma menene?
Alƙalil.
Ahsantum. To irin wannan duka yana wato kawo su. To shine sai kawo bambanci shi ma tsakanin ashatmu da abin da ya shafi asabbu. Ana iya haska mana misali irin shi littafin, sai zama tuna nuna shi a gurguje na wuce. Littafin sunan shi Al-Furuqu Al-Lugawiyatu, Al-Mu'allif Abu Hilal Al-Hasan ibn Abdullah ibn Sahal ibn Sa'id ibn Yahya ibn Mihran au Muhran Al-Askari, wanda ya wafati a shekara ta 395. Haƙaƙahu wa allaka alaihi Muhammad Ibrahim Salim. Annashiru Darul Ilmi wa Thaqafa للنشر والتوزيع، القاهرة، مصر. عدد الصفحات shafi 314. To mu a cikin shafi na 52 za mu kawo shi wannan bambancin kamar yadda shi ma ya kawo mana bambanci tsakanin zagi da kuma shan mata.
Wato a safa ta 52 kenan ko?
Kamar yadda ta ahsantum, shafi na 52 kenan. Kuma a wancan zama ɗin kamar mun ɗan ishara cewa waɗansu dama sun ce akwai bambanci a wancan zama ɗin. So gashi shi yanzu ya kawo bambanci a tsakaninsu. Ga abin da yake cewa, shi yana cewa alfarku, da yake yana ci gaban bayani ne, sai ya ce wal farqu baina shatmi wasabbi anna shatma takbihu amr al mashtum bil qawl. Ko sai iya a haska mana sai zama na wato To ahsantum.
Eh, an riga an haska ƙwarai kuwa.
Wa asluhu yake cewa min shatamati wa huwa qubuhul wajhi wa rajulun shatimun qabihul wajhi, wa summiya al-asad shatiman liqubhi manzarihi. والسب هو الإطناب في الشتم والإطالة فيه، واشتقاقه من السب، وهي الشقة الطويلة، ويقال لها سبيب أيضا. وسبيب الفرس يعني ماذا؟ يعني شنو؟ أه؟ يعني ماذا؟ Yana cewa Eh na'am, wasabibul faras yana cewa mi sha'ru dhanabihi.
Wasabibul farsi.
Yana cewa summiya bidhalika litulihi khilaf al-urf. Wasabbu yake cewa al-imamatu at-tawilatu, fa hadha huwa al-aslu, fa in istu'mila fi ghairi dhalika fa huwa tawassu'un. Yace wal farqu, bambanci, baina shatmi was sab, a tsakanin shammata da kuma zagi. Anna shatma, ita shammata, duk da mun ɗan ishara kamar yadda kuka mana ishara, shammata ba wato muna nufin shammata ta mamaya ba ko kuma garaje, misali a ce wane ya shammaci wane ko wane ya garaji wane misali, ko ya mamaye sa ba tare da ya sani ba. A shammata ta aibi muke nufi. Kamar za mu samu cewa akwai wasu kalmomi na Hausa sukan ɗauki ma'ana guda biyu, sukan ɗauki ma'anan salbi, sukan ɗauki ma'ana na abin da shafi wato ijabi. Misali wani lokaci
Wato za su iya ɗaukar mummunan ma'ana, za su iya ɗaukar kyakkyawan ma'ana.
Kamar yanzu misali, mutanen idan suna so su yaba mutum, sukan ma zage shi ne, amma da nufin me?
Da nufin yabo.
Yabo ne ake yi.
Wato gwarzo ne ko
Allura ko gwarzo ne, sai su faɗi kalmar da su suke faɗa a kai, ai wane kaza ne misali. To kaga a wannan ba yana nufin cewa ba da ma'anan da mu muke yanzu ba sai akai, a da ma'ana su a wurin da suke mashi wannan yabo, wato yabo ne, allura ko madahu ne, ba tanƙisi ba ne ba.
Ba aibatawa ba ne,
Ita tushen kalmar ba kyakkyawa ba ce ba.
ba kyakkyawa bace ba.
Amma kuma lokacin da aka so a yabi wani, musamman a tsakankanin abokai, sai a amfani da ita.
Na'am, sosai sosai.
Kuma shi baya jin a ran cewa ko waɗanda ke gurin ba sa kallon cewa ai an zage shi.
Bai jin, na'am, ahsantum, bai jin ma cewa kawai an tauye sa ne ko an zubar masa da mutunci ko abin da ya kama daga an ɗaga sa ne.
Yana ma ganin kamar an ɗaukaka shi ne.
Ahsantum. To ita ma kalma ta shammata haka ne. Wani ya shammace ni, wato ya mana abu wanda yake mara kyau. Wani ya shammace ni, za ta ɗauka ma'anan kuma ya mamaye ni, ya garaje ni ba tare na shirya ba. To mu wanda muke bahasi akai shine misali ya yi mana abin da yake bai da kyau, wannan shine muke bahasi akai. Sai ce annan shatma, cewa shi wato a shatm ɗin nan taqbihu madha, taqbihu amril mashtum ne, amma bil qawli, wato mutum ya munana wanda ya aibata da magana, ya aibace shi da magana. An lura ko? Kamar yanzu misali ya ce wannan misali
Zai iya cewa wannan mummunan, wannan gajeren.
wannan mummunan mutumin, ahsantum, wannan mummunan mutumin misali, wannan mai ido ɗaya ɗin misali, wannan mai dogon kai ɗin misali, ko kuma wannan misali mutumin mai kaza. An lura ko? Kaga wannan da me yayi wannan aibatawa ɗin? Da furci aibata shi. Kaga ya zama to me? Taqbihu amrul mashtum. Menene amrul mashtum ɗin nan? Shi yanzu misali dogon mutum ne ko mummunan mutum ne, wani dogo da shi, ko kuma misali mummunan mutum ne.
Ce dogo kamar falwa, duba gan shi wani dogo.
Kaga ai mummunan din wannan ai mashtum ne, shi aka shammata, shi mutumin da yake da wannan siffa din mummuna,
Ko aka siffanta shi da ita ɗin, ko da ko ƙila ba shi da ita, don a ɓata, don a aibata shi, don a tozarta shi.
wala alama, ahsantum, sai aka siffanta shi ita. To wannan almashtum din a wato shammace shi da wato mummunar magana shine abin da ake nufi da ashatum. A matsayin sa na wanda yake mummuna, sawa'un yana da munin ko bai da shi, to in an aibata shi da magana,
Idan aka jingina shi da wannan abun.
ahsantum, in an aibata shi da magana shi ake nufi da shammata. Wa asluhu, aslin kalman daga menene? Shatama ne, mina shatamatu ne. An lura ko? Menene shatama? In mun ce ashatamatu, me ake nufi da ashatamatu? Yake cewa huwa qubhul wajh, wato kaman wato munin fuska. Munin fuska shine ashatamatu. An aka ce rajulun shatimun, mutum wannan ai wani shatimun ne, ma'ana shine wanda yake da munin fuska, qabihul wajhi. Shi yasa ma aka ambaci zaki da cewa sunan shi mi shatim, saboda mi liqubhi manzarihi, saboda wato in za a kalli za a ga cewa ba a kallon sa a matsayin wato ana kallon sa a matsayin abu mai kyau, akan kalle shi a matsayin wato abu wanda yake mummuna, saboda fuskansa ko da za ka tarar da cikin faɗa yake kawai, kullum cikin bacin rai yake, kullum cikin faɗa. Saboda me? Saboda a matsayin sa na wanda yake shugaban dabbobi ko sarki na dabbobin daji misali. To sai aka samu suna da miye? Da cewa wato shatim ne. Daga nan sai ke cewa in an ce amma kuma shi asab, kaga yanzu ya kawo ma'anan kalma ta mi? Ta ashatmu, ya kammala da ita, sai ke so ya kawo ɓangare na biyu shine asabu. Duk da ke mun riga mai ta'arifin sa a zaman da ya gabata. Sai ya ce wasabbu, shi kuma wato sabbu shine menene? Huwa al-itnabu fi shatm. Ma mana al-itnabu fi shatm? Wato mutum ya tsawaita a wajen shan matan mutum. Kaga daƙiƙ ne shi wannan mai alfuruqul lugawiyya din.
Sosan gaske.
Ya kawo wato me ake cewa, ya kawo bambanci wanda yake daƙiƙ, wato ka tsawaita wajen yawan, ka zurfafa wajen yawan shan matan mutum shine zagi. Amma shan mata kawai ka aibata shi da faɗa ko da baka tsawaita ba shine shan mata. Amma zagi ka dinga yawan aibata shi, ka dinga yawan aibata shi ko da yaushe, wato ka ɗau lokaci kana aibata shine menene? Shine asabbu. Huwa al-itnabu fi shatm. Al'afu wal italatu fihi shine ma'ana duk wannan ataf ne. Allah ko tsawaitawa fihi ma'ana fi shatm. Sai ki cewa wa ishtiqaquhu min as-sab, wato an tsago kalman ne. An lura ko? Wato ita wannan kalman ta me? Ta ashatm, an tsago ta ma daga kaji, daga zagi. Saboda me yasa? Me ma'ana azzagi? Me ma'ana as-sabbu? Sai ce as-sabbu shine me? Ashqa at-tawila, wato kaman rauni mai faɗi ko mai tsayi. Shukka ne zai ɗauka kowane na abu, ma'ana shukka ko na zagi ko na yanka, kaman ka yanki dabba ko wasu abubuwa, wato ya zama to dai rauni ko tsaga. An lura ko? Amma tsaga wace iri? At-tawila, mai tsayi, ko rauni mai tsayi, ko wani rami mai tsayi, shine ma'anan ashukka at-tawila, shine ma'anan as-sabbu. To ita kalma ta ashatm din an tsago ta ne daga nan ne, wato an tsago ta ne daga Ma'anan menene asabbu? Kalma ta ashatmu an tsago ta ne, an ciro ta ne, an ɗauko ta ne daga mi? Daga asabbu ne.
Wato kamar za a cewa wani yanki ce ta Wani yanki ne na zagi kenan.
Eh na'am, ahsantum. Sai ce mi ashuqqatu at-tawila wa yuqalu laha, an lura ko, akan kira da wato irin duk wani abu wanda yake wato kamar shukan da muka faɗa mai tsayi, wa yuqalu laha madha? Sabibun aidan. Wa sabibul faras, an lura ko, shine sai ke cewa mi? Sha'aruhu madha? Sha'aru zanabihi. Ma ma'ana sha'aru zanabi? Wato gashi na bindinsa. Bindi ake cewa ko?
Eh, Ko jela duka dai ana faɗa.
Ko wutsiya. Ko jela ko bindi ko wutsiya.
Ko wutsiya.
To wannan gashin na doki ai kaga mai tsayi ne sosai.
Haka yake.
Shi yasa ma za mu tar da yanzu zamani ya ci gaba, yakan ɗebo wannan gashin na doki sai zo ya sana'anta shi ko ya maida ya samu shi wani chemical, sai ya sa ya zama to ana tallashin mata suna ɗaga suna sakawa a me ake cewa a kawunan su, saboda tsayin gashi din na shi wannan. To sai yake cewa sabibul faras ɗin nan sha'aru zanabihi, wato gashin bindinsa ko jelarsa ko kuma wutsiyarsa. Yake cewa summiya bi zalika ne, an ambace shi da wannan ne saboda me? Litulihi, saboda tsayinsa, khilaf al-urf. Wasabbu, abinda ake nufi da asabbu shine ma'anan shi menene? Al-imamatu tawila, wato kaman me ake ce mishi, rawani mai tsayi, shine ma'anan asab. Kaga kaji ma'anan ka a nan me ake ce, kaji ma'anan lugan larabci inda an shiga.
Kaga Kanikawan luga kenan.
Eh, wasabbu ma'ana al-imamatu at-tawila.
Ita inda aka shiga aka fita.
Wasu can sukan ce mai wannan alhanak at-tawil, wato abin da ya ragowa na rawanin, ai ka za ka shi wani yana tsayi sosai, to akan kira shi da asab, saboda asalin kalmar ta asab shine ma'anar menene? Wato ashuqqa at-tawila, kamar yadda muka fara a wancan zaman cewa misali asaluha madha? Alqatu ko kuma menene? Al-aqru. Wa fa hadha huwa al-asl, in ji mai littafi na al-furuq madha al-lugawiyya. Wannan shine asalin kalma din tsakanin ashatmu da kuma asabbu. Fa in istu'mila fi ghairi dhalika, to idan kun ji an yi amfani da kalma ta ashatmu ko kuma kalma ta asabbu, an lura ko, a waɗansu ma'anoni ɗin wanda mun ban faɗa ba a nan wurin, to wannan an yi amfani da kalmar ta ashatmu ne ko kuma a asab ne a matsayin mi? A matsayin cewa tana da faɗi ne sosai. Fa huwa tawassu'un, ma'ana wannan kamar an yawaita abin ne, amma dai asalin abin gashi wannan bayanin da muka yi akai. Yanzu malam shi za mu iya cewa a taƙaice mun kawo mana bayani tsakanin kalma ta asabbu da ashatmu da alla'anu, kuma akwai bambanci a tsakaninsu.
Haka yake.
Khulasan zance, takaitaccen bayani. Asabbu ma'anansa shine al'ihanatu wa madha wat tanqisu wat ta'yiru, ma'ana wulakantawa, tauye mutum, sawa'un yana da wani misali wannan tawaya ɗin ko bai da ita, da nufin mi? Da nufin aibata shi. Wannan shine ma'anan asabbu. Ashatmu shine misali ka aibata mutum da mummunan kalma. An lura ko? Ka aibata shi da mi? Mummunan kalma, ko da sau ɗaya ne. Asabbu ya ce menene? Wato shine ka tsawaita aibata mutum, ka ɗauki lokaci kana aibata shi, ko kuma ka ɗauki tsawon lokaci. Ana bayan nufin sai shekaru ba, a kamar mutum ya dinga yin magana a lokaci guda, amma ya dinga maimaita magana ɗin har tsawon misali minti 5, minti 10, kaga duk ka tsawaita. To wannan zai ɗauka ma'anar shi menene? Asabbu, yawan aibata mutum ko yawan aibata wani abu, ka ɗauki lokaci kana aibata shi, sunan shi menene? Allah Asabbu.
Asabbu.
So wannan bambanci da ke da tsakanin su kenan. To mu bahasin da muke akai zagi ne a mahangar mi? Musulunci. Yanzu idan waɗannan ma'anonin ko mafahimu ɗin sun tabbata ga su masu kallon mu, to a nan gaba idan mun zo mun ga wani bayani daga misali Allah subhanahu wa ta'ala ne, ko daga manzan Allah, ko daga wani misali sahabi, ko daga wani tabi'i, ko daga wani malami, to yanzu za mu iya bashi mi? Waje.
Za mu ajiye shi a gidansa.
Za mu iya bashi wuri, za mu iya bashi wato makoma, za mu iya gane cewa shin yanzu wannan zagi ne ko kuwa tsinuwa ce ko kuwa shammata ce. To waɗannan abubuwan guda uku shine wato mutane suka kasa bambantawa, sai suka ɗauki shi a ma'ana mai ake cewa duk ma'ana ɗaya ne. In an ce zagi kawai zagi kenan. Wannan kenan.
Yanzu abin da rage mana shine sai mu tafi mu gani cewa shin ko akwai irin wannan bayani din a cikin Alkur'ani ko kuwa babu, Malam Jamilu.
Lallai kam.
Idan akwai wannan la'ana ɗin ko tsino a cikin Alkur'ani, to yanzu kenan mun ƙara samun dalili mai ƙarfi tabbatacce na yankan shakku akan cewa tsinuwa ba ita bace zagi.
Ƙwarai kuwa.
In mun samu wannan a cikin Alkur'ani kenan. Balantana masha Allah, Alkur'ani mali'un ne da me ake cewa ayoyi da suka danga mi tsinuwa. An lura ko? Ga waɗanda suke ma tun wajen musulunci su ne kafirai. Aka dawo cikin da'irar musulunci munafikai, fasikai, maƙaryata. Duk sai da Alkur'ani mi ya la'ance su, azzalimai, jazakumullahu khaira.
Azzalumai.
Ya la'ance su. Ma'ana ya la'ance su, ya zage su, afwan, ya tsine masu
Ya nisantar da su daga rahamarsa.
daga rahamansa. So idan ka kaga akwai wannan a cikin Alkur'ani kenan, yana cewa menene? Yana cewa yanzu kenan la'ana ba ita bace zagi. So kenan idan wani mai iskali a nan gaba zai zo ya mana iskali cewa ai ku kuna cewa Allahumma la'an fulan misali, kamar yadda ake cewa Allahumma la'an Yazida masalan. An lura ko? Kaga ba za ka zo ka zarge mu ba ka ce misali zagin Yazidu muka yi.
Kun zagi tabi'i misali.
An lura ko? Me muka yi? Addu'a muka yi, muka ce ya Allah ka nesantar da wannan bawa ɗin daga rahamanka, kamar yadda malamai suka faɗa, ka nesantar da Yazidu daga rahamanka. In mun ɗauki ma'anar menene alla'anu da ma'ananta a wurin su mutane, kamar yadda su malamai suka ce, in an ce alla'anu ma'ana miyan shine ne ma'anan mutane sun yi addu'a kan cewa Allah ta'ala ne santar da wane daga rahaman shi Allah ɗin. Idan kuma shi Allah ne ya la'anci wannan ɗin ko ya la'anci su waɗannan mutane ɗin, to ma'anarsa shine Allah ta'ala yanzu ya yi ya nisantar da waɗannan mutane ɗin daga shi ainihin rahamansa. Malam Jamilu.
Haka yake.
So wannan shine bahasin. So saboda nan gaba in an zo muna faɗin sira ko muna faɗin wasu abubuwa, to kada wani ya zarge mu akan cewa yanzu muna mi wal iyaz billah muna kawai sai ce muna zagi. Ba zagi muke yi ba. Sannan in kuma zagin ne za mu ga masu yi, tunda mun yi ta'arifin ma'anan zagi, aibata mutum ko, to za mu zo mu ga suwa suka aibata sahabbai, kamar da na faɗa a zaman da gabata.
Haka yake.
Za mu ga suwa ne ainihin farkon aibata sahabban manzo Allah, suwa ne waɗannan masu cewa da mu, waɗannan masu tuhumar shi'a da 'yan shi'anci, wa'annan masu shafa wa 'yan shi'a kashin kashin cewa misali suna zagi, to su ne abin ya koma musu wato a gidansu, su ne suka fara zagi din. Kuma za mu zo magani a nan gaba bi aunihi ta'ala, ba ma sauri, a biyo mu a hankula. Sau kenan wannan zama ɗin abin da yake so mana ishara ko kuma ka ishara kai shine cewa misali wato bambanci a tsakanin zagi da tsinuwa da shammata. Yanzu kuma bahasin da muke so mu kawo mana shine cewa muna so alal aƙalli mu kawo mana ko aya ko ɗaya ko aya ko biyu ko aya ko uku, me ake cewa a gwargwadon abin da ya sawwaka a cikin Alƙur'ani na ayoyin shi Alƙur'ani, mu kawo mana inda shi Alƙur'ani yake cewa menene wato tsinuwa ta tabbata misali ga azzalimai. Bari in kawo muku misali aya ta mubahala.
Na'am.
Inda yake cewa me fanaj'al, me yake cewa fanaj'al la'anatallahi ala madha alal kadhibin.
La'antallah alal kadhibina.
Ahsantum. Bayan ya ce me, ku zo da 'ya'yanku mu zo da 'ya'yanmu, ku zo da me ake cewa matanku mu zo da matanmu, ku zo da kawukanku mu zo da kawunanmu. Daga nan sai ke cewa me, sai mu sa tsinuwar Allah ta tabbata ga waɗanda suke mi maƙaryata.
Maƙaryata.
So kaga nan wurin wahayi ne aka saukar ma da shi manzo Allah, amma manzo Allah sai ke ba da umarni, yake umartan shi nasara Najran cewa ku zo da naku mutane mu zo da namu. So idan da zagi misali, afwan, tsinuwa aba ce wacce take wato bata zo a cikin littafin Allah ba, ko kuma bata zo a cikin abin da shafi wato sunna sharifa ba ta manzo, ba zai ba Allah bai azamatihi ya fara yace ala ku saurara, tsinuwa ta tabbata ga azzalimai. Ala ku saurara, tsinuwa ta tabbata ga waɗanda suke maƙaryata. Ala ku saurara, tsinuwa ta tabbata ga waɗanda suke misali fasikai. Ala ku saurara, tsinuwa ta tabbata ga waɗanda suke wato munafikai. So wai kawo nan? Alqur'ani ya kawo mana. Me yasa yake kawowa? Dan ya zama wato yana mana cewa wato shi yanzu yana nesantar da su ne daga rahaman Ubangiji, ba wai yana zagin su ba ne ba. Malam Jamilu, tsine masa ake yi.
Tsine musu ake.
To wala Allah ban sani ba, wala Allah su waɗanda suke tuhumar 'yan Shi'a akan cewa suna wato zagin sahabbai, wala Allah sun ji mu ne muna cewa Allah ka la'anci wanda ya zalunci misali iyalan manzo, ko kuma wanda ya zalunci manzo da iyalan gidan tsarkaka.
Mm.
Amma inda muke tawa a fili muna faɗa mana cewa Allah ta'ala ka la'anci, haka muke cewa ka la'anci, wato ka tsine wa wanda ya zalunci misali al-Imam Hussein ash-Shahid, wanda kuma haka ne. So idan mun ce Allah ka la'ance sa, ba yana nufin cewa ba yanzu zagi muka yi irin zagin da su Hausawa suke tunani akai. Saboda wannan zagi din wala Allah mu zo da shi a nan gaba, a zama na gaba, muga cewa muna da wato hadisai ko ruwayoyi da ma suka umarce mu cewa kada ku kasance daga cikin waɗanda suke masu zagi, kamar yadda Alƙur'ani ya yi ya umarce mu akai.
Mm. Ƙwarai kuwa.
So idan ka haka ne, hakinan zagi daban, la'ana daban, Malam Jamilu, shammata daban a wata mahanga din.
Mm.
So wannan kusan shine abin da muke so mu ake cewa mu tabbatar wa masu kallon mu a irin wannan zama din.
Haka yake.
An lura ko? Daga shi sai me nake da shi yanzu, Malam Jamilu? Minti nawa gare ni yanzu?
Yanzu akwai minti kamar 8 haka.
Alhamdulillah, ina da abin faɗa kenan.
Eh, sosan gaske.
So bari dan nuna wani masdari, wala Allah ya zama to shi ma taimaka min kan abin da su yi magana akai, wala Allah ya zama na fara da shi. Amma bahasin abin da ya shafi a usul, shi wannan bahasin ya zo da shi ne saboda yana da muhimmanci a gani.
Mhm.
Yace idan an samu cin karo tsakanin ma'ana ta alla'an ko ma'ana ta asabbu ko ma'ana ta ashatmu, to yaya zami, wanne ne ya kamata mu fara gabatarwa? Saboda a ta'arifat muna da ta'arifi guda uku har zuwa huɗu ma.
Mm.
Muna da ta'arifin da ake ce mishi wato ta'arif maza a shar'i, muna da ta'arifi wanda yake al-lughawi, muna da ta'arifi wanda yake al-urfi.
Mm.
Al-lura ko? To waɗannan ta'arifat ɗin, ma'anan ta'arifin lughawi shine abin da ya shahara a masu harshe.
Mm.
Ma'anan urfi, ta'arifi urfi shine wato wanda mutanen wannan zamani ko wannan yanki ɗin in an ce masa misali yanzu kaza shi suka sani. Yanzu misali bari in kawo mana misali mu da muke yankin Nijar, Najeriya. Yanzu an ce misali Malam Jamilu, kada ya zamanto na faɗi wani abu ne ce to ka gani ko yana son ɗumame ne. Yanzu na ce kalma ta ɗumame a urfin me ake nufi?
Mm.
Wato abinci tuwo amma na safe, ahsantum, da ya kwana.
Abincin tuwo, musamman tuwo da ya kwana, da ya kwana da safe aka ɗumama shi sai a ci.
Kaga ya zamanto me yanzu urfin mai an ce ɗumame ba yana nufin tuwon dare ba ne ba.
Mm.
Saboda tuwon dare ba a ce mishi me, ba a ce masa ɗumame.
Sosai.
Sai wanda ya kwana da safe aka ɗuma sai a ce mishi me, tuwo misali. To kaga wannan urfi ya san cewa an ce ɗumame me yake tabatur zuwa wato kwakwalwansa shine ɗumame. Ba zai ce an ce ana nufin tuwo ba. Ga wanda bai san Hausa ba ko wanda shi ba Bahaushe ba, an ce mishi ɗumame ba zai ɗaukan cewa ma'anan kawai tuwo ake nufi ba. A ɗumaman a cikin kalmar ce tuwo sai aka yi mi, sai aka keɓance ta.
Mm.
Kaga ya zama to wannan urfi ga abin da ke ba da ma'ana akai. Misali mun zo ta'arifi na shari'a, a'a ita shari'a kuma ga abin take ba da ta'arifi akai. Ni mahangata a matsayina na wanda nake wato mai shar'antawa, idan shari'ul muqaddas ne misali kamar shi Allah subhanahu wataala wanda ke shine maulal haqiqi, idan kuma shari'i ne wanda ke ko kuma in ce mutasharri'un maulal urfi, misali yanzu kamar yan majalisa su tsaya su zartar da wani hukunci sai a ce waɗancan mutasharri'una ne akan wannan doka ɗin. Su suka samarwa da kansu, suka tsaya suka yi zama suka tantance cewa daga yau mun samar da doka, in kun ga an ce kaza ana nufin kaza.
Mm.
Kaga almutasharri'una ne suka samar da wannan ta'arifi ɗin.
Mm.
To muƙaddara idan mun samu misali irin wannan cin karo ɗin da juna, to wanne ne ya kamata a fara gabatarwa? Wannan bahasi ne abin da shafi ilmul usul.
Mhm.
Bahasin ilmul usul ne wanda su ƴan uwa Ahlus sunna suka fara gabatarwa, wanda kuma mu ma muna da bahasi ɗin akai. Amma na fifita in kawo mana na su ƴan uwan mu Ahlus sunna saboda ya ƙara zama dalili akan bahasin mu. Idan muna so mu kawo namu za mu kawo shi, amma bahasi ne faɗin gaske. Amma mu ma haka muke cewa akai, mu ma haka muke faɗa akai. Amma na fifita in kawo nasu littattafan ne saboda me?
Mhm.
Saboda ya zama wato ƙarin me ake cewa hujja da dalili duk akan abin da muke so mu gina a nan gaba insha Allahul azim.
Na'am.
A haska mana shi wannan ainihin littafi ɗin mai suna At-Tamhidu Fi takhrijil furu'i alal usuli na Jamaluddin Abu Muhammad Abdurrahim, afwan, astaghfirullah, Abdurrahim ibn man ibn al-Hasan al-Isnawi, wanda Dr. Muhammad Hassan shine ya tahqiqin littafi din kuma ya ta'aliki a kansa. Annashiru Mu'assasatur Risala Beirut, inda suka yada littafi din. Attaba'atu Athaniya, wanda aka wato buga a shekara ta 1401 a shafi na 338. Gaba ɗayan shi littafi ɗin shafi 500 ne da 34. So amma mu a cikin shafi na 338 za mu yi tsokaci akan wannan bayani ɗin da na yi kafin in buɗe shi wannan littafi ɗin, cewa to in an samu wato lodi, an samu wato ma'anoni da yawa, wanne ne ya kamata a gabatar a cikinsu? Shin za a gabatar da ta'arifi ne wanda yake lughawi, ko kuwa a'a za a gabatar da wato ta'arifi ne wanda yake urfi, ko kuwa a'a za a iya gabatar da misali ta'arifi wanda yake a shar'i ne?
Ana ɗauke mana shi wannan littafi ɗin.
Wanne ne kamata a gabatar? So a nan shi abin da ke so mana tsokaci aka kenan shi wannan.
Wato zai yi bayani akan su daki-daki cewa ne ya kamata a gabatar.
Eh na'am, ahsantum, haka yake so ya mana bayani Malam Jamilu. Ga abin da yake cewa shi mai littafi din. Idza wannan ba shafi'i ne. Abin da na manta nake son faɗa, wato ba shafi'i ne. Yana cewa a haska mana cewa idza taraddada lafzu as-sadiru min ash-shari'i baina umurin fayuhmal awwalan. A haska mana.
Eh, amma lokacin namu kusan ya ja sosai, sai an ɗan yi hanzari.
La ba sai yanzu nan kawai da sauri, Malam Jamilu. Fayuhmal awwalan alal ma'ana shar'i li'annahu alaihi salatu wassalam, kamar da suke faɗa, bu'isa li bayani shar'iyyat.
A haska mana littafi ɗin saboda.
Fa in ta'azzara humila ala al-haqiqa al-urfiyya al-mawjuda fi ahadihi alaihi salatu wassalam, لأن التكلم بالمعتاد عرفا أغلب من المراد عند أهل اللغة، فإن تعذر حمل ماذا؟ حمل على الحقيقة اللغوية. لماذا؟ لتعينها بحسب الواقع. Ina cewa إذا تردد اللفظ الصادر من الشارع بين أمور، idan lafazi ya zo daga mai ake cewa daga ashare, ya zama to ana cewa shin ashare yake nufi ma'anansa ma'ana ce ta wato ma'anan shar'iyya ce, ko ma'ana ce ta urfiya, ko ma'ana ce ta lugawiyya? Yanzu ana taraddudi, ana kwankwanto wanne ya kamata a fara gabatarwa.
Ana da haka.
Fa yuhmal awwalan alal ma'anar shar'i. Farkon abin da ya kamata mu ɗauka in mun ga wannan kalma ɗin, mu bata ma'ana na shari'a akai. Menene dalili? Li'annahu alaihi salatu wassalam, yana so ce manzan Allah kenan, saboda shi manzan Allah bu'isa li bayani shar'iyyat, an aiko shi ne yanzu ya mana bayani akan abin da ya shafi wato al'amuran shari'a.
Shari'a.
Fa in ta'azzara, idan mun kasa kaiwa ko mun kasa ganewa cewa wannan ma'anan tana nufi me ake cewa ma'ana ce ta shar'i, to humila alal haqiqa al urfiyya, sai mu ɗauki wannan ma'anan mu ɗora ta akan ma'ana ta mi urfi al mawjuda madha fi ahadihi, urfin da wato a wannan lokacin yake raye akai alaihi salatu wassalam.
Ma'ana ce ta shari'a.
Idan shi ma ya ta'azzara, duk da ya kawo illa, li'anna takalluma bil mu'tad urfan aglab min al murad inda ahli lugha, saboda wato zance wanda aka saba yi a wurin urfi shine ma aka saba yi din a wurin urfi fiye da me, fiye da abin da wato ma'anonin luga suke ba da ma'ana akai. Fa in ta'azzara, idan shi ma wannan ya ta'azzara, wato bai iya yiwuwa ba mu iya bashi wato matsayi ko kuma wato wuri ma'ana na abin da shafi wato ta'arifi wanda yake al'urfi, to shine ke cewa fa in ta'azzara humila alal haqiqati madha, alal haqiqati al-lugawiyya, sai mu ɗauki ainihin lafazin yanzu akan ma'anar sami ta lugha.
Al-lugawiyya. Ta luga.
Limadha? Li ta'ayyuniha bi hasbil waqi. So akwai Shaukani ya ishara, amma kun ci ba mu da lokaci.
Eh, ba lokaci lalle kam.
Shi ma yana da usul mai suna mai ake ce mishi wato Irshadul Fuhul, ya kawo irin wannan bayani din.
Alhamdulillah, ina ga insha Allah sai zama a zama na gaba.
Insha Allahul azim. Mun kawo wannan ne Malam Jamilu saboda me? Duk abin da zai biyo baya kada wani ya mana challenging cewa ai kun kaza, ai mun kauce. A'a, wannan muqaddima din ko wannan wato ta'rifat din ko wannan bambancin da muke kawowa duk saboda bahasin gaba ne. Za mu tabbatarwa da duniya a ilimance cewa ga ainihin mutanen da suka fara zagi a cikin wato mahanga ta musulunci.
Wato dai kenan hatta wannan zama ɗin duk a babin shimfiɗa ake ciki.
Duk babin shimfiɗa ne.
Duk babin shimfiɗa ne, saboda ai har yanzu ba mu kawo ruwa ba mu ce wane ya zagi wane, ko wance ta zagi wance, ko wance ya zagi misali wane wance, ba mu kawo wannan ba.
Ba shiga cikin zance ba. Haka yake.
Muna dai kawo ta'arifat ne, sunan shi wannan mabadi'u tasawwuriyya. Insha Allah.
Sosan gaske. To alhamdulillah, muna godiya sosan gaske.
Na'am.
Masu kallon mu masu girma, ainihin za ku dakace mu kasantuwar hutu da za mu je na takaitaccen lokaci. Idan muka dawo, kamar yadda aka saba, lokacin naku ne. To alhamdulillah, masu kallon mu masu girma, mune muku barka da dawowa. Kamar yadda na yi bayani cewa yanzu lokacin naku ne, don haka muna maraba da tofa albarkacin bakunan ku a cikin shiri ɗin. Amma ina ganin kafin mu ji daga gare ku, akwai yiwuwar zan koma ga malam idan akwai abin da zai ɗan ƙare mana bayani. To yanzu haka ana gaya min muna da baƙo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu wa rahmatullah. Sheikh Muhammad Jamil, fatan alheri.
Malam Muhammad Al-Amin, mun ne muku barka da warhaka, da fatan an wuni lafiya.
Alfarman manzan Allah da albaiti lafiya kalau mala ya ijtihad.
Alhamdulillah, da godiya.
Da Allah ga gaisuwan mu nan wato na musamman zuwa ga Sheikh Muhammad Ali.
To masha Allah, muna godiya sosai Malam Muhammad Al-Amin, muna godiya matuƙa gaya.
Alfarman manzan Allah. Akar makalla wannan sabon bahasi da aka fara dai muna roƙon Allah ta'ala kamar kullum ya sa albarka a ciki.
Amin, amin, amin summa amin.
Amin.
Kuma muna kamun kafa da sahibul asar wa zaman,
Ajalallahu
Ajalallahu ta'ala farajahu
wato
ta'ala farajahu sharif.
sharif.
ya haskaka kirazanmu ya zama abubuwan da za a faɗa ya mana amfani mu a nan duniyarmu da gobe kiyama.
Amin summa amin.
Amin.
Su kuma wanda suka yi mummunan fahimta ma wannan tafarki na Ahlul Baiti, Allah ta'ala ya ganar da su saboda mu guji tare mu tsira tare.
Wannan gaskiya ne.
Hakika wannan tafarki ba kiyayya take da su ba. Kullum fatan mu a bibiyan da muka yi wa shi'a da malaman shi'a shine ba su da wani fata da manufa da ya wuce wannan al'umma ta manzo Allah su kuɓuta daga azaban Allah a dawo zuwa ga rahaman Allah.
Wannan gaskiya ne.
Haka yake.
Kuma gaskiya mu dai mu shaida ne ko a gaban Allah, wato shi'a da malamanta sun sauke nauyin da Allah ya tsora musu. Muna roƙon Allah ta'ala ya karɓi uzurin malamanmu gaba ɗaya da kuma ɗaliban da muke da rauni, Allah ta'ala ya mana uzuri alfarman annabi.
Amin summa amin Malam Muhammad Al-Amin, muna godiya da
Amin ilahi amin.
Kuma Allah ta'ala ya haɗa kan al'umman musulmi duniya gabaki ɗaya
addu'o'i. Muna godiya sosai. Amin summa amin
Amin.
alfarman annabi.
Malam Muhammad. Muna godiya sosai.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Kuma da Allah kar makalawo kar a ƙosa da mu har a yau dai muna da jinjina ne da fatan alheri ga shugaban musulmin duniya Sayyid Ali Khamenei
Na'am.
Hafizahullah.
radiyallahu anhu. Allah ta'ala ya ƙara mishi ƙarfin gwiwa, ya ƙara masa lafiya, ya ƙara masa imani.
Amin ya rab.
Amin summa amin Malam Muhammad Al-Amin, muna godiya sosai.
Kuma Allah ya bawa mai alfarma Sayyid Ibrahim Yakubu El-Zakzaki lafiya.
Muna godiya sosai.
Amin.
Allah ya saka.
Allah ta'ala ya sa tashi lafiya. Allah ba mu alheri. Mun gode.
To Allah ba mu alheri, muna godiya sosan gaske. Allah ya karɓa, kuma muna fatan Allah ya karɓa addu'o'i.
Insha Allah malam.
Mun gode sosan gaske da sada zumunci.
Alfarman manzon Allah.
Allah ya saka da alheri. To sai an jima. To ina ganin akramakallah, kamar yadda na faɗa, akwai saƙonni da aka turo, to amma duk voice ne aka yi ta yadda zai zama da rubutu ne zai fi, sai ya zama na karanta rubutun, to amma voice ba zai a buɗe shi ba.
Okay, na'am. Na'am. To abin da muke
Da haka ina ganin malam zan dawo gare ku ne kawai in akwai ɗan ƙarin bayani da za a yi kafin mu ji daga baƙin namu masu girma.
to labas abin da muke a muna ai da bayanai tun da ai wannan gaskiya ne. To abin da muke bayani shine cewa su dai masu bibiyar mu su bi mu abin da ake ce mishi wato sau da kafa da kuma basira, duk abin da za mu faɗa in akwai abin da yake wato daidai na daga abin da muka faɗa, to su cire abin da ake ce mishi atifanci ko kuma san rai, su bi abin da yake shine daidai. Inda kuma muka yi wato kuskure ko kuma wato suka cewa ba daidai muka wato yi bayani ba, to su gyara mana, shirye muke da kuma mu karɓa mu gyara. Hadafin mu a koda yaushe shine wato mu tsira tare, kamar yadda yanzu wannan mai bugo waya ɗin yayi bayani akai. Ahlul Bait makarantar su rahama ce, ba wai muna yin bahasin ban da nufin cewa mu tozarta waɗansu ko mu ci mutuncin waɗansu, a'a, muna so mu wato wanke cewa abin da ake ma shi'anci da 'yan shi'a tuhuma ba gaskiya ba ne ba, a ilmance, ba a wato faɗa ba, ba a hayaniya ba, Ba a soki burutsu ba, ba a zage-zage ba. A ilmance abin da ake wato tuhumar 'yan shi'a da shi'anci ba gaskiya ba ne ba.
Mm.
Dalilanmu shine muka fara wato wannan muƙaddima na karatu akan cewa waɗannan dalilai ɗin su za su tabbatar muku cewa akan abin da muke magana akai. Asalin zagi ɗin da muke so mu wato bahasi akan shi insha Allahu azim, wato ba 'yan shi'a ba ne suka fara zagin nan da kushe shi, wato masu zagin sahabbai, sahabban nan su suka fara zagi.
Akramakallah, duk sanda kuka ce ba su suka fara zagi ba, ko wancan zaman kun yi ishara akai.
Na yi ishara sosai.
Kenan kamar bayan waɗanda suka fara wasu daban ne su ma sun yi ne kenan da kace cewa ba su suka fara ba.
Eh,
Ko ba su suke yin zagi ba.
wato su ma'ana nufin sun ce wato a'a, asasa ai ba ma yi ne.
Yawwa, to amma aka ce ba su suka fara ba kenan kamar waɗancan da suka fara sai kuma waɗannan su ma suka zo suna.
Asasan shi wato ina ce ya za kuma da yake ai kuna cikin me ake cewa hauza ne, mafahimin suka zo muku na wannan abin da shafa wato mantuk da mafhum ne suka zo muku. Wato ina ce ba mu muka fara ba ko ba su suka fara ba misali, ina so in ce yanzu da ake ganin zagi yana gudana a yanzu da yake gudana har yanzu din ba an shi'a suka fara ba. Ai kaga ya ci gaba da ana ci gaba da zagi har yanzu, amma ba 'yan shi'an suka yi, Malam Jamilu, ba 'yan shi'a din ba suka fara.
Mm. Mm.
Ma'ana in ma an ji ana yi yanzu to farkon farawa ma ba su ba ne ba. Jadalan in mun da akan cewa su suna yin zagin misali, muƙaddara suna yi, balantana mun faɗa wancan zaman cewa shi'a ba sa zagi.
Mm.
Balma shugabansu wanda suke gani a matsayin cewa shine wato halifa na Manzo Muhammad Abdullahi bayan wato me ake cewa bayansa, shi yayi umarni da kan cewa misali kada ku kasance daga cikin me ake cewa daga cikin masu zagi, amma dai ku faɗi siran mutum, wanda me bayani a wancan zaman siran mutum me ya aikata.
Mm.
Muka ce in mun faɗi wannan kuma ba zai zama laifi ba, saboda Alƙur'ani ya fara faɗin wato me ake cewa mutane waɗanda suke salihun da waɗanda suke kuma talihun. Ya ambaci talihun akan cewa sun aikata kaza da kaza, har muka kawo misali irin su fara'ina cewa sun aikata kaza.
Mm.
Haka kenan Alƙur'ani ya yi bayani akan cewa fara'ina sun aikata kaza. Faɗin Alƙur'ani ba yana nufin cewa misali ba a me ake cewa, ba yana nufin cewa ba a'a abin da ke bai da kyau. So balantana ma mun zo mun faɗi siran misali mutane cewa tabi'i ne ko sahabi ne ko malami ne, ga siransa yanda yake rubuce a cikin littattafan musulunci, kuma littattafan musulunci kuma na yan uwan Ahlus sunna.
Mm.
A gidajensu muka shiga cikin abin da ake cewa wato rufuf, kantan littattafansu, muka zaro muka duba magani gashi na rubuce.
Mm.
Tuhuman da kuke ma shi'anci da yan shi'a ba gaskiya ba ne ba, abin yana wurin ku ne, gashi nan kuma kuka rubuta kuna nan kuka ta karantawa. Sau kenan wannan shine bahasi da Malam Jamilu. Ba ina so in ce ba ne ba a'a yan shi'a suna yi in ma an fara yi, a'a yan shi'a ba sa zagi. Na'am, yan shi'a sukan yi abin da ake cewa wato tsinuwa ga duk wanda ya zalunci kuma manzo, ga duk wanda ya zalunci annabawa.
Wato suna koyi da Alƙur'ani.
Shine at-tard din da muke magana akai, shine akan shi'a suka tafi akai.
Mm.
Tsinuwa suke ba zagi ba, ba ma yin zagi. Wala alau ne iskali akan cewa to ai ta ma tsinuwan ba ta da kyau, sai mu ce to ai kaga in ba ta da kyau sai a fara mi Alqur'ani fara shine wanda ke tarbiyantar da al'umma, shari'a ne. Idan da ba ta da kyau ga azzalimi ko ga makaryaci ko ga munafiki ko ga wanda yake misali fasiki, to da Alqur'ani da bai so da wannan tsinuwa din ba.
Lalle dai kam.
Inda wato abu ne bai da kyau, saboda mi addu'a ce akan cewa wanda ya zalunci wani Allah ka yi mi ka nesantar da shi daga rahamanka. Wanda ya zalunci jinin annabi, wanda manzo Allah yake cewa ƙanshi na ne, wanda manzo Allah yake cewa me ake cewa ɗan gaban goshi na ne, wanda manzo Allah yake cewa in kun cutar da shi kun cuce ni. Kai ma za mu zo magani Malam Jamilu, hadisai ruwa ga sanar yake cewa wanda ya zagi Ali ya zagi manzon Allah ne.
Mm.
Wanda ya zagi manzon Allah wal iyaz billah me yayi? Ya zagi Allah ta'ala ne. Zagi ba la'ana, wanda ya zagi Ali ya zagi manzon Allah ne. Kuma muna nan za mu gani sahabbai suka me suke zagin al-Imam Ali, zai zo a nan gaba.
Mm. Ba ga eh lalle kam.
Ba na so in sauri ne, amma bahasin yana da yawa, har ma sai in ji wanne zan fara gabatarwa a cikin kwakwalwana saboda yawansa. Duniya za ta tabbatar cewa wato shi an ci bai zagi. A ilmance nake magana, ba ina magana a hayaniya ba ko abin da ake ce mishi wato kaifa aqul sukhriya, istihza'i.
Mm.
An lura ko ba akan wannan ba, akan faifai teburi na ilimi a buɗe littafi a karanta za mu nuna mu duniya.
Haka yake.
Kuma cikin littafan su yawan ahli suna za mu ɗauko mu ce ji wane ya zagi wane a wuri kaza, a cikin littafi na kaza, a tarihi na kaza. Yanzu shi kuma a nan wurin in kun tashi hukunci me za ku ce? Shi ma hukuncin kuma kamar yadda na faɗa sai mun yi hukuncin, ma'ana sai mun karanta hukuncin.
Daga dukkan bangarori guda biyu. A ɓangaren makaranta ta Ahlul Bait mu faɗi hukuncin wanda ya zagi sahabi ko wanda ya zagi manzan Allah wal iyaz billah ko wanda ya zagi Allah, mai hukuncin sa? Su ma ƴan uwan Ahlus sunna sai mu ɗauko hukuncen su mu yi ishara akai.
Mm.
Daga ciki har da ma wahabiyawa mu ɗauko littafan su, me hukuncin wanda ya zagi sahabi? Idan hukuncin ya tabbata shi ma mun gani sai mu ga cewa to yanzu mun karanta muku a baya cewa wani ya zagi wani, to me za a mishi hukunci akai?
Lallai dai kam.
Wannan duk zai biyo baya. Mu namu kawai za mu karanta littafi ne, za mu ɗauko littafin musulunci ne mu karanta, shine aikin mu. Amma ba mu da wani abu wanda yake za'id ko wani abu daga aljihun mu misali mu kama duniya. In mun yi haka mun yi ha'inci, mun ci amanan ilimi, wanda kuma ilimi bai koyi da mu haka ba, ko in ce malamai ba su koyi da mu haka ba.
Mm.
A matsayin mu na wanda muke wato ɗalibai, sun koyi da mu akan cewa kada ku yi furuci sai da dalili.
Haka yake.
Idan ba ku da dalili ku yi shiru, idan kuma kuna da dalili to ku faɗi dalilan naku cewa ga abin da ya sa muka ce kaza. Khalas, mai karɓa ya karɓa, wanda bai karɓa ba zai tuhume ku cewa kun yi magana babu karatu ko kun yi magana babu madogara. Da madogaran mu muka zo kuma akan ta za mu iya ɗora duk wani bahasi ko duk wani karatu da muke so mu tafi akan sa. Amma zancen cewa misali a shaci faɗi a fatar baki, wannan kowa ma zai iya zuwa ya hau teburi ta magana. In dai magana ce za a yi ta yi, wani ma in ya zo ya fara wato fito da maganganu masha Allah, sai ka ce wannan shi bakin shi masha Allah, saboda ya kware ga magana.
Mm.
Amma ana zancen karatu ne, ana zancen ina kuka gani ne, daga ina kuka ɗauko, wannan shine bahasi. Kuma shi muke so a biyo mu bashi akai, kuma a hankula za mu tafiya.
Lallai dai kam.
Saboda wannan zaman namu da muka yi na yau mun yi shi ne akan abin da shafi da wannan unwani in cewa bambanci tsakanin tsinuwa da zagi da kuma abin da shafi shan mata.
Shatam. Mm.
Ahsantum, shine mawdu'un mu.
Ta yadda zai zama wannan shimfiɗa ɗin da zarar aka shiga cikin bahasi, to duk lokacin da aka ji wani abu ya faru, to sai a koma a kalli meye aka yi bayani na asalin ma'anar wannan tsinuwa ce ko zagi ko.
Jazakumullahu khairan. A baya. Ahsantum, to shi zai taimaka mana, shi zai taimaka mana Malam Jamilu.
Mm.
To wannan shine hadafin mu. Kada wani yanzu ya ce mana to ai kuna zagi, sai mu ce a'a, kai haƙuri ko ku yi haƙuri masu kallon mu, ku biyo mu basussuka in ya zama to bashin ba ɗaya ba ne ba, basussukan wato bincike da bahasi. Kuma muna da buƙata kamar yadda na sha faɗa, ku dinga bibiyar mu. In mun kawo littafi, mun kawo juz'i, mun kawo safaha, ku dinga bibiyan abin da muke kawowa, ku ga cewa abin da muka kawo haka ne ko kuwa ba haka ba ne ba. In haka ne, roƙon mu muke da ku shine wato ku ce san rai, ku yi mi, ku goge mana, ba ma wai ku goge mana, ku wanke mana wannan kashin kaji din.
Mm. Yanzu haka muna da baƙo a karamakallah. Assalamu alaikum.
Kuma salamu rahmatullah. Sheikh Muhammad Jamil.
Ah, Malam Muhammad Alamin, mune muku maraba, an sake dawowa kenan.
Eh, afwan, wato gashi yanzu program ɗin da kuke yi daban, kuma tsohon program ɗin ku aka sa na maimaici shi ake gani a TV ɗin.
Ah, saboda Allah fa.
Lallai abin da yake faruwa kenan. Tsohon shirin ku ake gani na maimaici, ba yanzu wanda kuke yi ba shine ake gani ba.
Ma'ana to amma wato kenan yanzu kawai kana dai jin mu ne ta waya yanzu da muke magana da kai, amma a TV ba.
Ji muke yi yawa, amma yanzu program ɗin da ake yi na baya ne.
To shikenan insha Allahu. A duk da dai ya gashi tafiya ta miƙa sosai, amma insha Allah za mu yi magana da waɗanda za su kula da lamari ɗin in Allah ya da sai a gani in zai yi a gyara sosan gaske.
Eh, to shikenan. Zan iya tambaya ne?
Eh, bismillah sosai.
Bismillah, muna godiya kuma da wannan tarihi din da aka yi na gyara.
Yawwa, a karmakallahu da Allah da yake har yanzu ana magana akan masu girma sahabbai ne.
Mm.
Wato malam, muna so a mana bayani, shin me ake nufi da sahabi ne? Shin wannan sahabi mukami ne wanda musulunci ya zo da shi, ko kuma a'a aboki ne na manzon Allah, ko kuma ɗalibi ne? Ban san ko wannan tambayan ita ta fito ba.
Eh, insha Allah.
Za amsanta za ta zo a nan gaba.
To kaji Malam ya ce amsar za ta zo za ta zo
Na'am, na'am, na'am.
Amsan zai zo a karatuttuka na gaba.
a gaba.
In an ce sahabi, wane ne sahabi? Duka nan gaba za ta zo insha Allah.
Yawwa, abin da muke eh to Allah ya taimaka.
Eh, insha Allah. To muna godiya
Amin.
Allah ya taimaka malam.
sosan gaske, muna godiya sosan gaske.
Mun gode, mun gode.
Insha Allah mun gode.
Ahsantum.
Insha Allah.
To ka gani akramakallah ta yiwu ma ya zama a ɗaya daga cikin watakila rashin musharaka ɗin ko mudakala ɗin ainihin masu kallon masu girma ya zama wannan ɗin ne.
Rashin na'am. Sahih mudakhala, sahih. Sahih. Sahih.
Idan ya zama ya tabbata cewa ana Kallon tsohon shiri ne, to kaga ai ba za su iya fahimtar ina muka sa gaba ba.
Lalle Eh, sosai sosai za su ma tunda sosai sosai ma sahih haka ne.
Ba sa tare da mu yanzu kenan. Eh, to da fatan da insha Allahu zai zama an kiyaye wannan ɗin.
To Allah ta'ala ya sami ake cewa wala su sun ji ko su tunda an kira su yanzu masu ɓangaren wannan su sun ji din ba damuwa.
Eh, insha Allah, eh, sosan gaske.
Sake abin da muke magana akan cewa shine mutane su yi su biyo mu a hankula. Kamar yadda shi yanzu wannan yake bayani akan cewa misali a me ma'anan sahabi.
Mm. Mm.
To ai za mu zo muga cewa wane ne sahabin awwalan, sai an san sa kenan kimansa ko ta'arifinsa, sannan ne idan muka zo muka ce an zagi sahabi ko kuma misali wato ana zagin sahabbai, sai mutane san kiman eh lalle sahabi ashe yana da daraja, yana da wato kima.
Mm.
So kuma sai mu zo da ahkam, wato mu zo da hukunce hukunce akai. An lura ko? So wannan duk zai biyo baya sai a nan gaba insha Allahu azim. Wannan duk muna kama abin da shafi mai abin ke cewa kamar shimfiɗan bahasi ne, shimfiɗan bincike ne. Saboda me? Saboda kuma mun ma kusan takhallusi da shi. Yanzu bambanci tsakanin kaza, tsakanin zagi da tsinuwa da abin da shafi shan mata yanzu ya riga ya kammala, ya riga ya wuce. Sawa'un ma'anansa a lugha ko kuma ma'anansa abin da shafi wato istilahi, yanzu mun riga mun kammala da wannan.
Mm. Sosan gaske.
Bahasi na gaba za mu shiga shi gadan gadan din shi abin da ya shafi mai ake cewa wato shi zagi din ne.
Zagi ɗin ne.
An lura ko? Ko kuma alal aƙalli in kawo mana
Wato abubuwan da suka faru a tarihi da in zagin akwai waɗanda sun yi duk da cewa Ƙur'ani ya hana, Annabi ya hana.
eh na'am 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 na'am, sun yi Malam Jamilu, sun yi.
Eh, sannan kuma daga ƙarshe dole a fahimci cewa lallai 'yan Shi'a ba su ne suke zagi ba.
Ba su ne suke zagi Malam Jamilu.
Mm.
Wannan nace kashin kashin tuhuma ce.
In akwai wani abu da ake ganin sun yi ana tuhumar ana kallon shi zagi, to ba fa zagi ba ne wannan.
Karanta sira ce.
Mm.
Karanta sira ce. Karanta sira kuma ba zagi ba ne ba. Wato ka faɗi halayen mutum, halayensa masu kyau ko kuma abin da shafi akasin haka. So balantana shi an ce zagi yawanci akan karanta wato halayya ne wanda suke mara kyau. To idan kuma haka ne mun ce Alkur'ani shi ya fara yin wannan, sunna sharifa ta fara yin wannan. Bal ma za mu gani, za mu ga inda manzo Allah zo ya yi mi ya la'anci waɗansu da sunan wannan la'ana din, ba ya zagi waɗansu ba. Za mu zo mu gani. Idan kawo haka ne za mu iya cewa kenan yanzu 'yan shi'a in sun la'anci ko sun zagi misali ko sun tsine ma wani wanda yake misali ya zalunci a Ahlul Bait alaihi salam, kenan kaga ba a gaban kansu kai ba. Da farko sun yi koyi da Alqur'ani, sun yi koyi da kuma sunna sharifa ta Manzo Muhammad dan Abdullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Allura ko?
Mm.
So kenan a wannan shine bayanin da muke akai.
Na'am. To ina ganin akramakallah ma ai kawai muna iya yin bankwana da masu kallon namu masu girma, musamman ma da ake mana ishara akan cewa ba sa tare da mu, ko kuma mu muna su suna kallon tsohon shiri wanda yanzu Muhammad Al-Amin da ya ishara lalle kam.
Allura ko? Na'am. Eh, mu muna magana yanzu mutane suna ganin shirin da sahih. Lalle saboda ai lalle muna samun kira kai a kai.
Su shine abin mamaki, hatta saƙo sai dai waɗanda aka ɗan tuturo haka ta wannan.
Eh, ga saƙonni ba da sosai. Na'am, lalle haka ne.
Eh, da goro a miya sosan gaske.
An ce da walakin goro a miya ko? Eh, lalle ina ga akwai tangarɗan wato abin da shafi wannan ne. Shi yasa za su yi tsammanin ma kaman takrar ɗin ne, kaman maimaicin ɗin ne.
Eh, shine suke sosan gaske, tunda in ya zama maimaici ne duk wanda ya ga an maimaita haka zai ga to a wannan shirin in wanda ke musamman masu bibiyan mu yau da gobe za su ce to a wannan shirin na wancan satin da mun gan shi sosan gaske.
Sosai. Na'am, na'am, sosai. Sosai, sosai. Sahih, sahih. To muna godiya insha Allah. Muna yi kuma ba 'yan uwa uzuri da yanda abin ya kasance, kuma ku za ku yi bayani insha Allahu azim.
Idan aka sami tangarɗa.
Na'am, insha Allah.
Insha Allah muna godiya, Allah saka da alheri.
Minti nawa gare ni yanzu?
Ai ina ganin malam sai dai a ban kwana kawai.
To labas insha Allah.
Alhamdulillah.
Muna godiya sosai.
Allah saka da alheri.
Amin summa amin.
Insha Allah. To masu kallon namu masu girma, ainihin a nan ne za mu yi ban kwana da ku. A kamar daidai da aka saba, sati mai zuwa ma insha Allah za mu sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri din. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.